Mahaifiya kashi na biyu, wanda Sadiya Sidi Sa'id Sidiya ta rubuta shi, wanda ni Anti Mimi nake karanto ma mai sauraro. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Haka rayuwa ya ci gaba da gudana a gidan Hajiya Amina, ita da gudan jininta Ikram, cikin farin ciki, annashuwa, ƙauna da kuma kwanciyar hankali. Ikram ce a school tare da wasu ƙawayenta Khadija da Zuzu. Sun fito daga lectures za su dan samu waje su dan huta. Ga yadda hirar tasu ta kasance. Ikram ce ta ce, "Wai dai wai Allah, mun gama da fitinannen malamin nan, Malam Mustapha mai mana physics. Ni wallahi na tsani course din, ga malamin ba wani gane mishi nake ba, sai yayi ta zuba uban surutu yanda kuka san ya ci pirate." Dariya Khadija da Zuzu suka kwashe mata da shi. Khadija ta ce, "Malam Mustapha dan gidan nawa shine parrot ko? Zaki sani ne, kin san fani ba a zagin guy din a gabana dan ina mutuwar yin shi." Baki Ikram ta buɗe ta ce, "To ai baki ciki ba, sai mun ga kin aure shi shine za mu san kina mutuwar yin shi." Ai kuwa dai, in ji Zuzu. Dariya Kadi ta yi tare da cewa, "Daga na ce malamin na burge ni shine za ku wani ce na aure shi? To ai ba san shi nake yi ba, kima so shin," in ji Ikram. Zuzu ce ta kase su da cewa, "Albishirinku yan mata." A tare suka ce mata aful. Dan dariya ta yi kafin ta ci gaba da magananta. "Jiya ya Jawad ya kawo kuɗin aure na gidanmu, har ma an saka biki nan da wata 3." Ihu dukan 'yan matan suka sa tare da rungume junansu. Zuzu ce ta fara magana ta ce, "Kai, amma na taya ki murna ƙawata, Allah ya nuna mana ranar mu sha biki." Dan bata fuska Kadi ta yi. Ikram ta ce, "Haba kawar arziki, menene na bata fuska kuma bayan kin san bacin rai ba naki ba ne?" Kadi ta ce, "Ikram, ba za ku gane ba ne. Ni ba sai na ga auren nan yayi kusa, ina ma laifin a bari sai muna final year ɗinmu, kin san fa." Ikram ta katse ta da, "Na gane shakuwarki ƙawata, amma dukkan ki kawo wannan. Tabbas haɗa karatu da aure abu ne mai matuƙar wahala, amma ki sa a ranki zaki iya. Kawai mu ci gaba da addu'a kuma Allah ya sa hakan ne ya fi zama mafi alkhairi. Amin," dukkan su suka amsa da shi kafin Kadi ta ci gaba da magana. "Kuma Daddy ya so a ce sai na kammala karatu na za a yi bikin, amma da ya fahimci Momi ba ta so shine ya amince, saboda shi a duniya idan akwai wani abu, wani buri nashi, bai wuce ya ga Momi cikin farin ciki ba. Allah sarki kawai, Ikram ta iya cewa, sai kuma ta tsunduma cikin kogin tunanin mahaifinta, tana ayyana cewa ina ma ita ce, ina ma a ce mahaifiyarta ne mahaifinta ke wa irin wannan soyayyar. Yin shirin yayi yawa ya sa Zuzu ta kasa shirin da cewa, "Ya dai 'yan mata, what wrong? Ko har kun fara jimamin rabuwa ne?" Dan murmushin takaici Ikram ta yi kafin ta ce, "Kar ki damu Kadi, insha Allah hakan ne mafi alkhairi, kuma Allah ya ba yaya Jawad ikon riƙe mana ke da amana. Amin," dukansu suka amsa da shi kafin daga bisani suka ranta ya zuwa lectures. A ɓangare ɗaya kuma Hajiya ce zaune a ofis ɗinta, da alama akwai abin da take tunani. Wani iska mai zafi ta burzar tare da faɗin, "Ba komai, akwai Allah, kuma haka Allah ya tsara, zaki iya rayuwarki Ikram." A sanye da alama dai akwai abin da ke damun Hajiya Amina dangane da ‘yarta na tsawon shekaru, wanda idan kuka biyo ni za mu ji menene damuwar Hajiya akan Ikram. Bayan Hajiya mace ce mai arziki da jama'a, babu abin da ta nema ta rasa shi a rayuwarta. Yau ya kama ranar Lahadi, Ikram ce kwance a ɗakin Hajiya tana bacci. Ƙarar da wayar da ta yi shine dalilin farkawarta. A ɗan gigin bacci ta farka, wannan ne yasa bata ko ankara da sunan wanda ya kira ba. Ta ɗau wayan ta sa a kunne tare da sallama, "Assalamu alaikum." Shiru, ba wanda ya yi magana, sai da ta sake yin wata alamar sallamar kafin aka amsa daga ɗayan ɓangaren da "Wa alaikis salamu. To a tashi haka, Malam Mustapha ya ce ku zo akwai test." Ai bai ma ƙarasa ba da ta wani irin tashi da ihunta cikin yanayin shagwaɓa ta ce, "Don Allah kar ka ƙarasa, wallahi dan ban shirya ba." Dariya abin ya ba ma Dr. Mr. George, ya ce, "Kai ki kam Allah ya shirye ki kawai, menene matsalar ki da wannan course ɗin?" Sai a lokacin Ikram ta gane mai magana, kunya ne ya kama ta har da wani ɗan rusunawa, tana so sa kai ta ce, "Good morning, Mr. George." Daga ɓangare wanda suke wayar na jiya amsa da "Morning dear, how was your night?" "Splendid," ta amsa masa da shi.
A taƙaice shiru ne biyo baya da ɗan wani lokaci kafin Mr. George ya katse shirin da cewa, "Na san na yi laifi ko na tashe ki kina baccinki mai daɗi, kuma na zo da mummunar albishir." Murmushi ta yi a ranta da take ayyanawa cewa wato kowa dai ya san na tsani course ɗin nan ko da kyau a fili kuma ta ce, "Ba komai Mr. George ya ce, "Kina gida ne?" "I, ina gida," ta amsa mishi. Ya ce, "To, gani nan shigowa, Allah ya sa lafiya Mr. George," ta bashi amsa. Ya ce, "Lafiya kalau, akwai wasu script ne da nake so ki mun recording ɗinsu na DPT saboda aiki ya min yawa, Allah ya sa kina da lokaci." Dan numfasawa ta yi kafin ta ce, "A'a, ba damuwa, ai ko ban da lokaci zan yi shi." Dariya maganar ta ya bashi ya ce, "To shikenan, sai na zo." Yana kai nan ya katsa wayan. Ikram jefar da wayar ta yi ta miƙe tana gunguni, wai kawai ina bacci na mai daɗi ya wani tashe ni sai ka ce abin dole. A haka dai ta faɗa toilet ta yi wanka tare da ɗauro alwala. Bata wani jima ba ta fito ɗaure da tawul tana tsana jikinta mai kawai ta iya shafawa. Ta zuba wata doguwar riga yellow, ta sha aiki da bluestone, sannan ta feshe jikinta da turaruka iri daban-daban abinka da chocolate color. Duk da ba wani kwalliya a fuskarta, amma ta yi kyau abinta. Hijabi ta sa ta gabatar da sallan walha raka'a biyu, ta yi addu'o'inta kafin ta tashi za ta zare hijabin kenan. Wayanta ya hau ringing. Don bata fuska ta yi, don ko bata gani ba ta san me kiran. Ɗaukan wayan ta yi ta sa a kunne kafin ta ce komai komai ta ji an ce, "Ina bakin gate ɗinku." Bai jira ta ce komai ba ya katse kiran. Hijabin ta maida ta zura flat shoe ɗinta ta fice ta wuce. Ficewarta a falo ta tarar da Hajiya tana magana da wasu mutane, da alama sulhu take wanda ba ta rabo da shi. "Umma, ina kwana?" Ta kai da Hajiya. Hajiya ta amsa, "Lafiya kalau yar gatan Umma, ina zuwa na ganki da hijabi?" Ikram ta amsa da, "Mr. George ne ya kira ni ya ce zai kawo min wasu script zan mishi recording, shine zan je na karɓo, yana waje." "To ki gaishe shi, a dawo lafiya," Hajiya ta bata amsa sannan ta maida dubanta ga mutanen da take magana da su. Ikram gaishe su ta yi sannan ta fice. A bakin gate ta same shi da alama waya yake, yana ganin ta ya ajiye wayar. Gaishe shi ta yi amsa da tambayanta ya Hajiya, ta ce lafiya kalau, ta ce ma a gaishe ka. Ya ce ina amsawa. Miƙa mata script ɗin yayi, dan duba shi ta yi ta ce, "Mr. George, ba za ka shiga ba ne ku gaisa?" Dan shafa kansa yayi ya ce, "Ki bata haƙuri, yanzu ina da dan wani uzuri a gabana ne, amma zan shigo mu gaisa zuwa anjima da yamma." Yana kai nan ya miƙa mata script ɗin, hannu ta sa ta karɓa tare da yi masa Allah ya kiyaye. Ya ce amin. Yana amin. Yana kai nan yayi tafiyarsa, ita kuma ta shigewarta gida. Bayan wata 3. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai ku biyo ni a cikin shiri na gaba mu ji me ya faru bayan wata 3. Sai dai kada ku manta ku danna subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun abin da muka ɗaura a kan lokaci. Mun gode.